Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya ƙara mana yalwa a cikin rayuwa zuwa wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa insha Allahu yau za mu gabatar da muhadara da muka yi mata take da "Rayuwarka amana ce". Ya karkaci amanar kanka, karkaci amanar kanka, karkaci amanar kanka. Wannan rayuwa da Ubangiji ya bamu, gani a raye, ga ka a raye, ita wannan rayuwa amana ce. Ubangiji ba ya bamu rayuwa ne mu gudanar da ita a kara zube ba. Ita rayuwar tana da manufa. Akwai hanyoyi da in bawa ya bi da rayuwarsa yakan yi nasara. Akwai hanyoyi da in bawa ya bi da rayuwarsa yakan halaka. Rayuwa amana ce. Wurare da yawa cikin Alkur'ani sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara."
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah sai ce "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah sai ce "Qu anfusakum wa ahlikum nara". Allah sai ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta ta masifa. Wannan aiki na tsare kanka, kula da kanka, ceton kanka, Allah sai danka shi a hannunka. A wani gu Allah sai ce "Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum."
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wani waje sai Allah ya ce "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah sai ce "Alaikum anfusakum", ku yi faɗi tashi wajen gyaran kanku. Alaikum anfusakum, ku lazimci zama mutanen kirki. Alaikum anfusakum, ku yi tsayuwan daka. Allah ya ce sai kun gyara kanku. La yadurrukum man dalla idha hadaytum. Wani in ya lalace, ya ɗaiɗaice, Allah ya ce ɗaiɗaicewansa ko ba zai shafe ku ba. Sayyidina Abubakar ya ce da yawan ku suna fahimtar kamar ayar tana umarni ne da a daina wa'azi, a daina umarni da alkhairi ko hani da mummunan aiki. Ce ba haka bane. Cewa kowa ya yi tsayuwan daka wajen gyaran kansa, wannan ba zai hana kuma ya yi aiki wajen gyaran al'umma, wajen umarni da alkhairi da hani da munanan ayyuka ba. Amma idan mutum ya juya baya ya ce ba zai bi Allah ba, Allah ya ce "La yadurrukum man dalla idha hadaytum", lalacewarsa Allah ta ce kai ba zai shafe ka ba. Alaikum anfusakum, Allah ya ce ku lazimci gyaran kanku, ku tsaya ku kyautata al'amarinku. Wani gu sai ya ce "Wala tulqu bi aidikum ila tahluka". Allah sai ya ce ku tsaya ku yi tsayuwan daka, karfa ku jefa kayukanku a cikin halaka. Duka abinda waɗannan ayoyi suke nuna mana shine kowa ya kula da kansa. Tsirarka, kyautatuwarka, Allah ya danka shi a hannunka. Karka cuci kanka, karka zalunci kanka. Ya tabbata a cikin hadisin al'imam Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa "La tazulu qadama ibn Adam yawmal qiyamati min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin". Kafafun bawa biyu ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama idan an tsai da shi har sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, Allah zai tambaye shi game da rayuwarsa, a menene ya karar da rayuwar. Ashe kenan kaga kanka da kanka abu ne naka kula da shi. Duk daren daɗewa wata ran za a tambaye ka game da rayuwarka, me kai har ka karar da shekarun da Allah ya baka.
Wa an shababihi fi ma ablahu, sannan Allah zai tambayi mutum ƙuruciyarsa, samartakarsa, a me ya tafiyar da ita. Wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa, sannan dukiyarsa ta ina ya nema, ta ina ya kashe. Annabi ya ce mutum ba zai bar gaban Allah ba sai ya yi bayani. Wa ma za amila fi ma alima, sannan Allah zai tambayi kowa a cikin karatu da ka koya, ilimi da ka yi, me ka yi aiki da shi, me ba ka yi aiki da shi. Ashe tun da za a tsaye da kowane ɗaya daga cikinmu a yi mishi tambaya a kan rayuwarsa, wannan rayuwa ya kamata ka yi tsayuwan daka wajen ganin ka ba ta kula. Malamai suka ce ita rayuwa ita ce jari na kowane bawa. Duk abin da mutum zai yi, duk abin da mutum zai yi a duniya, wannan rayuwa da Allah ya bashi, wannan rai da yake makale a jikinsa, shine jarinsa, shine abin hawansa. Sai a ce malam ya yi tafiya, malam ya dawo, duka malam na tafiya ne akan wannan rayuwa. Idan ya tafi, rayuwar sai ta ƙare a can, ba zai dawo ba. Ita rayuwar, doktor, ita ce abin hawa. Shi abin hawa ga dukkan mai hankali ba abin da ya kamata ya bashi kula kamar abin hawansa. Rai da kake kai kawo da shi, rai da kake kai kawo da shi, malamai suka ce shi ne abin hawa mafi girma da Ubangiji ya baka ka gudanar da rayuwarka a kansa. Kamar mota ce, kamar mashin ne, kamar doki ne. Wannan dokin naka ko wannan mota da Allah ya mallaka maka, wannan mashin da Allah ya baka, idan ka ƙi ka kula da shi, wata ran in ka tashi tafiya ranka sai ya ɓaci. Duk wanda ke da hankali ya san kuma akwai tafiya a gaba gare shi, to ba zai yi wasa wajen kula da abin hawansa ba. Ya kula da tayun mota ko ya kula da tayun mashin ɗinsa. Idan doki ne, ya kula da abincinsa, ciyawarsa, dawarsa, menene zai inganta rayuwarsa, saboda duk lokacin da ya hau dokin ya kai shi inda yake so ya je. Jama'a, muna fahimta? Ita rayuwa da Allah ya bamu, wannan rayuwar, duk abin da muke so mu cimma a rayuwa, da wannan abin hawa da Allah ya bamu muke isa zuwa ga wannan abu. Kamar mota ce, lokacin da ka shiga mota za ka tuka motarka, ka riƙe steering mota da kyau. Kar ka dinga tuƙi kana waiwaye, kar ka dinga tuƙi kana ɗaukan waya, kar ka dinga tuƙi kana sake steering. Idan har za ka tuka mota amma baka kula da abin da ke faruwa a gaba gare ka, za ka tuka mota baka kula da riƙe steri da kyawu, mota za ta kai ka inda ranka zai ɓaci. Haka misalin rayuwa yake wallahi. Lokacin da ka hau mashin ɗinka, ka riƙe mashin ɗinka da kyau, ka kula da abin da ke faruwa a gaba gare ka, ka natsu wajen tuka abin hawanka. Idan doki ne, ka riƙe linzamin da kyawu, amma in za ka yi sukuwa a kan dokinka kuma za ka sake linzamin dokin, dokin zai kai ka inda ranka zai ɓaci. Ita rayuwa ba sake ta ake kara zube ba, Malam Nuruddin, ba sake ta ake kara zube ba. Duk wanda ya sake rayuwarsa, ya sake linzamin ko ya sake steering, wannan rayuwa sai ta kai shi inda ransa zai ɓaci. Ka riƙe steering rayuwarka da kyau. Hatsarin da ke cikin wasa da rayuwarka ya fi muni akan wasa da steering motarka lokacin da kake tafiya a cikin motar. Malamai suka ce ita rayuwa misalin ta misalin abin hawa ne. Wadda ya riƙe linzamin abin hawansa da kyau, To sai ya tafi a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kuma sai ya tafi zuwa ga inda zai je a cikin kwanciyar hankali. Wadda ya sake linzamin abin hawansa, ya yi wasa da abin hawansa, abin hawan sai ya kai shi inda ransa zai ɓaci, sai ya kai shi inda zai shiga damuwa da tashin hankali a rayuwarsa. Babu wadda zai ɗauki rayuwa kara zube, ya yi abin da ya ga dama, ya ƙi yin abin da ya ga dama, face wannan rayuwar ta ɗauke shi zuwa ga abin da zai nadama, nadamar da ba za ta amfane shi ba. Jama'a, muna fahimta? Wajibi ne a kanka ka kyautata rayuwarka, ka inganta rayuwarka, ka kuma tsarkake rayuwarka. Ka yi ƙoƙari ka tuƙa rayuwarka a hanya nagartacciya wadda ba za ka yi nadamar hanyar da ka bi ba. Ka riƙe sterinka da kyau. Idan hanya ba shi da kyawu, ka sanya ya za ka bi shi. Idan hanya ba zai bulle mabulla na alkhairi ba, ka canza hanya. Kar ka sake rayuwar ta yi ta bin inda take so, kai kuma sai ta kai ka inda ba ka so. Shi yasa a Suratu Shamsi, lokacin da ta zo sauka, kawai al'ummar musulmai ji suka yi kawai Allah yana tarantsuwa, Allah yana tarantsuwa, Allah yana tarantsuwa kafin jawabin rantsuwan ya zo. Kawai Suratu Shamsi ta sauko ne da wa shamsi wa duhaha wal qamari.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها.
Duka rantsuwa Allah yake.
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Allah ya ce wa shamsi wa duhaha. Allah ya ce ina rantsuwa da rana. Allah ya ce ina rantsuwa da hasken rana. Wal qamari idza talaha. Allah ya ce ina rantsuwa da wata in ya bi rana a baya. Wannan hari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Allah ce ina rantsuwa da rai da wadda ya daidaita rai a jikin ɗan adam. Wa kenan? Allah sai ce qad aflaha man zakkaha. Hadha huwa jawabul qasmi fi ma taqaddama. Wannan rantsuwa da Allah kai ta yi, me dalili? Allah ya ce wallahi duk wanda ya tsarkake kansa ya tsira. Wa qad khaba man dassaha. Allah ya ce duk wanda ya tsunduma cikin sabon Allah ya halaka. Da gaske ne ko da wasa ne? Abinda musulmai kawai suka ji wa shamsi kawai, karatun da Allah ya fara kawai rantsuwa ya dinga rantsewa, ya dinga rantsewa, ya dinga rantsewa. Kamar wani ne ya ce Allah, me ya faru da wannan rantsuwa? Ya ce wallahi duk wanda ya shiga sabon Allah ya halaka. Ya ce duk wanda ya tsarkake kansa ya daidaita ya samu nasara. Qad aflaha man zakkaha, ai laqad aflaha man zakkaha. Malamai suka ce huzifatil lam li'anna al-kalam qad tala. Tsayin zancen sai yasa aka shafe lam din, fasara tuluhu iwadan minhu, sai ya zam madadin wannan lamun din tsayin zancen da Allah ya koro wannan rantsuwa a cikinsa. Allah, me yasa kai wannan rantsuwa? Yace qad aflaha man zakkaha. Allah ya ce wallahi duk wanda ya tashi tsaye wajen gyaran kansa, Allah ya ce ya rabauta, yayi nasara. Wa qad khaba man dassaha. Duk wanda ya turbude ransa, ya lulluɓe kansa da sabon Allah, Allah ya ce ya tabi. Jama'a, muna fahimta? Qad aflaha man zakkaha. Allah ya ce ya rabauta Wadda ya tsarkake kansa. Rantsuwa Allah ya yi, ya ce duk wadda bai tsarkake kansa ba ya halaka, duk wadda ya tsarkake kansa ya rabauta. Tsarkake kai, ka tashi domin gyaran kanka da gyara al'amuranka, dole ne ko ba dole ba ne? Dole ne. Kadi aflaha man zakka wa kadi khaba man dassa. Allah ya ce ya rabauta, ya tsira. Wane? Allah ya ce man zakkaha, wadda ya tsarkake wannan rai da muka bashi. Wa qad khaba, Allah ya ce hakika ya taɓe, ya lalace. Wane? Allah ya ce man dassaha, wadda ya lulluɓe wannan ran da saba ma Allah da kuma zanubai. Jama'a muna fahimta? Wani hadisi, hadisin Abu Malik al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal qur'anu hujjatun laka aw alayk. Sai ya ce kullun nasi yagdu fa ba'i'un nafsa fa mu'tiquha aw mubiquha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce kullun nasi yagdu, dukkan mutane suna safako wajen kai kawo. Fa ba'i'un nafsa, Allah ya ce duk wanda ya fita sai ya je ya sai da kansa, ya kasa kansa a kasuwa. Fa mu'tiquha, Annabi ya ce wani in ya kasa kan a kasuwa sai ya yanto kan, ya ceci kansa. Au mubiquha, Annabi ya ce wani kuma sai ya halakar da kansa. Kullun nasi, Annabi ya ce dukkan mutane baki ɗaya, yagdu, kowa yana safako, yana sammako ya fita. Fa ba'i'un nafsa, Annabi ya ce kowa yakan je ya kasa kansa ne a tire, yakan je ya kasa kansa ne a kasuwa. Fa ba'i'un nafsa fa mu'tiquha, wani sai ya yanto kansa. Aw mubiquha, wani kuma sai ya halakar da kansa. Wani idan ya kasa kansa sai ya sayar ma Allah, sai ya mika kan ma addini. Duk wanda kaga yana gina masallatai, wallahi yana so ya ceci kansa ne. Duk wanda kaga yana da riƙon amana, kansa yake so ya ceta. Duk wanda zaka ga asuban farko yayi masallaci, kansa yake so ya ceta. Duk wanda kaga ya tsaya akan addini, yana so ne ya ceci kansa. Annabi ya ce to dukkanmu kowa yana safako ya je tallan kansa. Wani in ya kasa kansa, Annabi ya ce sai ya yanto kansa, au mubiquha, wani kuma sai ya halakar da kansa. Amma dai kowa ya kasa kansa a tire, Annabi ya ce kowa ya kasa kansa a kasuwa. Amma wani kasuwarsan, Annabi ya ce kansa zai yanto. Wani kasa kansan da ya yi, Annabi ya ce halakar da kansan zai yi. Saboda haka wannan kai kawo da kaga muke yi, kowa yana kai kansa ne inda zai samu tsira ko inda zai fada halaka. Kowa na kai kanshi ne ko dai inda zai tsira ko inda zai samu halaka. Duk wadda kaga ma'abucin sadaka ne, ma'abucin alkhairi ne, kansa yake so ya fansa, kansa yake so ya ceta. Idan kaga mutum ya shiga harkan shirka, ya shiga harkan kafirci, kansa ya halakar. Idan kaga mutum ya tsunduma a cikin harkar cin amana, ga yadda rayuwar mutane take. Wani iya damar da zai samu a ofishinsa shine ya ɗebi dukiyar al'umma. Allahu akbar. Ya ɗebi dukiyar al'umma. To duk abin da ka ɗiba, ka ɗiba. Yalla boy, a dai kwai kwanciyan kabari. Eh, akwai dai kwanciyan kabari. Duk abin da ka ci, duk abin da ka sha, akwai kwanciyan kabari. Wani harkarsa sayar da ƙwaya.
Ka sai da ƙwayanka, kwanciyar kabari na jiranka. Wani har ka sayar da wiwi. Wani ya ɗebi 'ya'yan mutane ko matan mutane ya tafi da su hotel ya je ya kwana da su. Idan an kwana an tashi lafiya, akwai kwanciyar kabari. Wani harkan abincinsa shine ya yi kidnapping, ya kama ɗan uwansa musulmi, ya shiga da shi jeji, a biya kuɗi, ya karɓi kuɗin. In ya ga dama ya sake shi, in ya ga dama ya kashe shi. Duk yadda ɗan kidnapping zai yi kidnapping na bayin Allah, akwai kwanciyar kabari a gabanka. Akwai kwanciyar kabari. E, shi fa musulmi, shi fa musulmi ba ka yi kidnapping ɗinsa ba, ka harare shi ba kyau. Annabi ya ce al-muslim akul muslim. Ya za a yi ka kama ɗan uwanka mai sallah? Ya yarda Allah ɗaya ne, ya yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, ya yarda da Alkur'ani, ka yarda akwai ranar hisabi, ka tasa mutumin nan a gaba ku yi tafiyan awa 3, 4, 5 a jeji. Ka yi tunanin wani irin bacci uwarsa za ta yi, wani irin bacci 'ya'yansa za su yi, wani irin bacci matansa za su yi, wani irin bacci masoyansa za su yi, yaya da su ci abinci. Idan an zo aka ɗauki miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 3, wadda ke da nisan kwana a sake shi, shi kuma ya ɗauki miliyan 1, 2, 3 ya je ya kashe. Shi ne sana'arsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man ashara ila akhihi bi hadidatin fa innal mala'ikata tal'anuhu hatta yada'ahu, wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Annabi ya ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, ko da wasa ne, ko da wasa ne, ya ɗaga makami ya nuna ɗan uwansa, yana nuna ɗan uwansa da makami, Annabi ya ce fa innal mala'ikata tal'anhu, mala'iku sun dinga tsine mishi albarka kenan, hatta ya da'ahu, har sai ya ɗauke makaminsa akan ɗan uwansa. Ƙarshen abokantaka, ƙarshen wasa, Annabi sai ce wa in kana akahu li abihi wa ummihi, kuma ko da uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ka san wani ko da dankon harbi haka sai ya dubi wani yayi kaman zai dana mishi, sai wannan din ya kifa kai. Sabon Allah ne. Musulmi ba a so ta kowace fuska ya shiga barazana a hannun dan uwansa musulmi. Shi musulmi ba a so ta kowace fiska ya shiga barazana ma dan uwansa musulmi. Saboda haka ba dama a musulunci ka yiwo kan dan uwanka da mota, domin zai razana. Ba dama ka yiwo kansa da abin hawa ka ce wasa kake mishi. Ba dama ka mishi wasa da makami. Annabi ya ce ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ina wadda ya ɗora ma ɗan uwansa bindiga kuma da gaske? Ina wadda ya ɗora ma ɗan uwansa bindiga kuma da gaske? Annabi ya ce bi hasbi mri'in min sharri an yahqira akahul muslim. Ya ishi mutum matsayi na sharri ya rena ɗan uwansa musulmi. Rena musulmi kawai, ka dinga mishi kallon shi ba wani ba ne, wannan ai banza ne, ai shirme ne, in ma saboda talaka ne, in ma saboda bashi da wani abun duniya da kai baka da shi. Annabi ya ce ya ishe ka sharri a ce ka rena wani ɗan uwanka musulmi. To ina wadda ya azabtar da ɗan uwansa musulmi, ina wadda ya kashe ɗan uwansa musulmi? To wani sana'arsa kenan, wani sana'arsa kenan. Idan an ba su abin da suke so fa ni'ima, in ba a ba su ba su kashe. Annabi ya ce fa ba'i'un nafsa, kowane ɗaya daga cikinku yana tallan kansa, fa mu'tiquha, wani sai ya into kansan, aw mubiquha, wani kuma ya halakar da kansa gwargwadon abin da ya ɗauka.
Ka ɗauki hanya ta tsarkaka, ka ɗauki hanya ta nagarta, ka ɗauki hanya na gyara kanka. Kar ka sake marayuwa linzamin kanka ka ce ta yi da kai inda take so. Shine abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kira a kansa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wa'anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi ‘yan uwanka mafiya kusanci da kai. Annabi ya tara dangi-dangi, family-family da kuma ɗaiɗaikun duka zumuncinsa. Sai ya ce, ya ma'ashara ƙuraishin, an ƙizu an fusa minan nari. Ya ku jama'ar Ƙuraishawa, Annabi ya ce ku tsame kanku daga wuta. Ya ma'ashar bani Ka'abin, an ƙizu an fusa minan nar. Annabi ya ce ya ku banu Ka'ab, ku ceci kanku, ku tsame kanku daga wuta, ku tsame kanku daga azabar Allah. Ya ma'ashar bani Abdi Manaf, an ƙizu an fusa minan nar. Annabi ya ce ya ku banu Abdi Manaf, ku ceci kanku, ku tsame kanku daga azabar Allah. Ya kira ya Abbas, ya Safiya goggonsa, ya Fatima yasa, kowa sai ya ce ka tsame kanka daga azabar Allah, ni ba zan iya tabuka maka komai ba. Abu na farko da Annabi ya fara kira madanginsa da 'yan uwansa da shi shine kowa ya ceci kansa, ya tsame kansa daga azabar Allah. Shine wannan aya da aran mai karanta a baya, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wata wuta ta masifa. Saboda haka abin da yake mafi girma a kanka ta kowace fiska, ka yi ƙoƙari ka tsame kanka daga cikin azabar Allah. Ka tsame kanka daga cikin azabar Allah. Kamar yadda muka ambata, ita rayuwa tamkar abin hawa ce. Idan ka mata riƙon sako-sako, za ta kai ka inda ba za ka ji daɗi ba. Kar ka ɗauka cewa dama kake da shi na biye makanka yin abin da ka ga dama a rayuwa. Ka dubi abin da ya dace ka yi, ba abin da kake so ko abin da ba ka so. Allah ya ajiye ƙa'ida a cikin Alƙur'ani, fa amma man taga.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Wa amma man kafa maqama rabbi.
أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce fa amma man ɗaga, amma wadda ya yi ɗagawa ya ƙetare dokokin Allah. Allah ya ce bari ya ƙi bari, ka yi ya ƙi. Fa amma man ɗaga, Allah ya ce wadda ya wuce iyaka, ya wuce ƙa'idodi, ya tsallake dokoki na Ubangijinsa, wa atharal hayatar duniya, ya fifitar da rayuwar duniya akan lahirarsa. Allahu akbar. Allah ya ce fa innal jahima hiyal ma'awa. Allah ya ce wuta ita ce makomarsa. Ba ga abu a fili ba. Fa amma man taga wa athara al hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. Allah ya ce wanda yayi karan tsaye madokokin Allah, ya fifita rayuwar duniya akan lahirarsa, fa innal jahima hiya al ma'awa. Jahim, Allah ya ce ita ce makomarsa. Duk fifita rayuwar duniya, fifita rayuwar duniya. Idan ka ɗauki dukiya, dukiyar ta al'umma ce, ba gulul kenan ba? Allah ya ce da ka zo da shi ranar kiyama, da ka zo da shi, da ka zo da shi, da ka zo da shi.
Babu wani kuɗi, ba wani kuɗi, ko kuɗin meye, ko albashinka ne, ko albashinka ne, akwai check and balance. Annabi ce za a tambaye ka ta ina ka samu, sai ka ce Allah, albashina ne in tara.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wani yaƙi aka yi wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya jagoranci yaƙin. To sai wata abaya ko wani gudan zinare sai ya ɓata, ba a gani ba a cikin dukiyar ganima. Ana bincike, ana bincike, sai munafukai suka koma gefe, sai suke cewa ai shi ya ɗauka. Wa ya ɗauka? Wai Annabi ne ya ɗauka. Allah sai ce to case close. Wa ya ɗauka duka a daina. Allah ya ce wadda ya ɗaukan zai zo da shi ranar alkiyama. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin an yagul. Allah ya ce ba zai yiwu ba, ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba zai yiwu ba duk wani annabin Allah ya saci dukiyar jama'a. Wa man yagalul, Allah ya ce amma duk wanda ya saci dukiyar jama'a, ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da abin da ya sata ranar alkiyama. Zai zo da shi ko ba zai zo da shi ba? Zai zo da shi. Idan dukiya ce ta al'umma, za ka zo da ita, za ka zo da ita, za ka zo da ita, za ka zo da ita. Waɗansu kuma dukiyar marayu. E, dukiyar marayu. Kasan nake samun labari waiwai in ya tabbata, wai irin ma'aikatun da ake biyan hakkokin ma'aikata, irin benefit ɗin nan, to akwai waɗanda in sun mutu ma akan iya cinye kuɗin. Shi mutumin ya mutu, dukiyar ta 'ya'yansa ne. Wataƙila a cikin 'ya'yan akwai wani yanzu mai shan mama. Ka ci kuɗin? Ai daga inda zuciyarka ta raya ma a ci wannan kuɗin, to ka ankarar da kanka ka iso bakin wuta. Na rantse da Allah, kuɗin magada, kuɗin magada, Ubangiji a Ƙur'ani ya ce wuta ne, bai ma kira shi wai kuɗi ba.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Kai ne kake ganin shi kuɗi. Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyan marayu ta hanyar zalunci da cuta. Allah ce innama adatu hasrin ne, innama ya'kuluna fi butunihim nara. Allah ya ce wallahi ba wani abu suke ci ba banda wuta, wasa yaslauna sa'ira. Allah ya ce kuma sai sun babbaku a cikin wuta. Shi fa dukiyar maraya ba fa wadda bai balaga ba, in hakkinsa ne na gado ko shi ma na da 'ya'ya da jikoki, wannan dukiyar sunanta dukiyar maraya. Inda yanzu a ce babanku da ya rasu dukan ku magidanta ne, to dukiyar da ya bari in ka ci, ka ci kuɗin marayu ne. Kuma ai idan wannan abun ya tabbata gaskiya ne, ai an iso ƙarshen rashin imani. Mutum ya mutu, wani fa da ya mutum, wani fa ya mutum, ‘ya'yansa ma da matansa ba su da inda za su zauna. Wani a gidan haya ya mutu, wannan benefit da zai karɓa ɗin, za su karɓa ɗin, wataƙil da shi za su yi wani abu don taimakon waɗannan marayu. Allahu akbar. To kaga wannan wadda ya ci wannan kuɗi, ai ya zaɓi rayuwar duniya, ya zaɓe ta da kyau, ya zaɓe ta da kyau. Wadda ya ci wannan dukiya ya zaɓi duniya da kyau, ta yi mishi, ta yi mishi. Eh, haka Allah ya ce innal ladina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya, sai ce wa tama'annu biha.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا
Ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana ay la yakafuna liqa'ana. Allah ce waɗanda ba su tsoron haɗuwa da mu kwata-kwata, maganar lahira bai dame su ba. Waradu bil hayatid duniya, suka yarda da rayuwar duniya. Allah sai ya ce wa tama'annu biha, suka natsu da duniya, ta musu ta musu. Wallazina hum an ayatina gafilun. Allah ce to duk inda ka same su da ka same su game da ayoyinmu a rafkane suke. Allah ce ba ruwansu da ayoyi, ba ruwansu da ayoyi.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce ula'ika ma'awahumun nar. Allah ya ce waɗannan mutane makomar su wuta. Allah, don me zaka sa su a wuta? Yace bima kanu yaksibun, saboda abin da suke aikatawa. Jama'a, mun fahimta? To ka kalli duk irin wannan bambarama da mutum zai yi, sai ka ga yadda Allah ke ambaton abin da kuma matsayin abu. Saboda haka Allah ya ce wadda zai ci dukiyar maraya wuta ne, wuta ne. To dama abin da Allah ya faɗa kenan, fifita rayuwar duniya, fifita rayuwar duniya. Waɗansu an ce a tafi yaƙi, sai suka noke, suka ce su ba za su je ba. Suka kuma kashe gwiwan waɗansu daga zuwa yaƙi, har suna tsokanansu, yanzu kwa fita ku tafi a wannan zafin rana? Bayan duk sun gama maganganunsu, Allah ya ce musu araditun bil hayati duniya min al akhirah. Allah ya ce yanzu duniyar nan har ta muku, kuka haƙura da lahira a kanta. Ka kalli dai rayuwar nan. Allah ya tamba wai yanzu wannan rayuwar har ta maka, akan wannan rayuwar wai har ka haƙura da lahira? To Allah ya ce fa amma man baka, wadda ya wuce iyaka. Wato matsalar ita ce mu tashi mu gyara kanmu, mu tashi mu gyara kanmu. Kar ka bar lokaci ya ƙure maka. Lokacin da zai ƙure shine lokacin shiga gargara. Ƙurewar lokaci shine shiga gargara. Kar ka yadda ka sallama wa azaban Allah. Wai ka ji kanka kai yanzu akwai wani kuɗi a kanka, amma ka haƙura kuɗin sai an je lahira kafin a yi magana. Kar ka yadda. Ka yi ƙoƙari ta kowace fiska ka biya, ka biya. In ma mutuwa za ta cin maka, ta cin maka kana biya. In ma mutuwa za ta cin maka, ta cin maka kana ƙoƙarin barranta daga wannan hakkin. Amma kar ka sallama a ce ka haƙura, ka haƙura. Yanzu kawai abun sai an je lahira, sai an je lahira. Lahiran da gaske ne, kuma za ka biya a lahiran ma da gaske ne. Jama'a, mun fahimta? Sai ce wa amma man khafa maqama rabbi, amma wadda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna Allah, ya tuna tsayuwa a gaban Allah. Ka san 'yan duniya su idan suka ga mai addini wadda ya riƙe addini da kyau, kallon ba kauye suke mishi. Me yasa? Saboda baya irin iskancin da suke yi. Haka ne, kallon ba kauye suke mishi. To ta yaya za a ce a Bauchi kafi ni wayewa? Me ya ka sani a Bauchi ni ban sani ba? Babu. A Bauchi ka tashi, a Bauchi na tashi. Idan ka ga mutum, a'a, kawai lissafi ne. Wani abin da kake yin shi, abin da ya sa bayan yana tunanin kwanciyar kabari. Wani abin da kake yin, abin da ya sa baya yi, yana tuna duddaren dadewa, sai ce ya tsaya a gaban Allah. Zai tsaya a gaban Allah a ce mishi me yasa ka yi wannan abun? Wani wannan tunanin ne yasa baya yin abin da kake yi. Allah ya ce wa amma man kafa maqamar rabbi, amma wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna Allah, ya tuna matsayin Allah, ya tuna tsayuwa a gaban Allah. Wa nahan nafsa anil hawa, sai ya hana ransa biye ma abin da take so. Jama'a, kun ji inda sirrin yake ko? Kar ka sake kanka inda dutai ka bita, a'a, ka dinga shan kanta. Ai motar ka ba sake ta kake du inda ta ga dama ta bi ba. In kuma ka ce za ka sake duk inda ta ga dama ta bi, ranka ne zai ɓaci. Ai mashin ɗinka ba sake kai kake yi duk inda ya ga dama ya bi ba. Yaya baka sake kan motar ka ko mashin ɗinka ba, da ka sake rayuwarka ta yi inda ta ga dama?
Wa amma man kafa maqama rabbi, Allah ya ce amma wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana kansa yin abin da take so. Allah sai ce fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. Kaga wannan ya ba da ma'anan qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Idan mutum ya barta ta yi abin da ta ga dama, Allah ya ce wuta ita ce makomarsa. Idan kuma ya tsare ta gabarin abin da take so, Allah ya ce aljanna ita ce makomarsa. ‘Yan uwana, muna fahimta? Karka yadda ka sake marayuwa, karka yadda ka sake marayuwa, ka yi mata tuki tuki mai kyau. Ita ce mafi girman jarinka. Ko tsiya za ka yi a duniya, to dai rayuwar ita ce jarin, domin da ita za ka je ka yi abin da za ka yi. Idan alkhairi kake so ka yi, ita dai rayuwar ita ce jarinka, domin da ita za ka yi amfani wajen cimma wannan buri da yake gaba gare ka. Daga ran da ka rasa ta, ai magana ya kare. Daga ran da ka rasa wannan rai, daga ranar kuma al'amarin ya kare. Saboda haka malamai suka ce yana daga cikin hanya da bawa zai bi wajen tsarkake kansa da gyara kansa da tsabtace kansa shine lazimtan alkur'ani da kuma tadabburi cikin ma'anoni na alkur'ani. Haka kawai idan ka samu hutu a weekend, ka je ka samu wani malami ka ce mishi, malam, ina so ka fassara min inna a ataina kalkausar. Ka ji saƙon da ke cikin, za ka ji abubuwa na ikon Allah da gata da Allah ya maka. Karanta alkur'ani da tadabburi na alkur'ani yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu tsarkaka. Matuƙar mutum zai nisanci alkur'ani, zai nisanci bibiyan ma'anonin alkur'ani, so zuciyarsa za ta yi ta bushewa. Yana daga cikin hanyoyi da bawa zai bi wajen samun tsarkakar ransa shine roƙon Allah ya taimake shi akan wannan tsarkakar, domin al'amari ne wa mata sha'una illa an ya sha Allah, abu ne da yake hannun Allah. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Allah ce ba don falalar Allah da rahamar Allah ba, ba wadda zai tsarkaka daga cikinku ko mutum ɗaya. Ka dinga roƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Hurairah ya ce in ya karanta qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dassaha, sai ce Allahumma ati nafsi taqwa wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ati nafsi taqwa, zai ce Allah ka ba maraina tsoronka, Allah ka cusa maraina jin tsoronka, wa zakiha, Allah ka tsarkake mun raina, anta khairu man zaka, kai ne mafi alkhairin wadda zaka tsarkake mun ita, anta waliyuha wa maulaha, Allah kai ne gatanta. Roƙon Allah, neman taimakon Allah wajen tabbatuwanka akan alkhairi. Haka zaka ji wurare da yawa annabi yana addu'a, ya hayyu ya qayyum, sai ce bi rahmatika astaghith aslih li sha'ani kulla wala takilni ila nafsi tarfata ayn Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat, Allah ka taimake ni in samu tsayuwan daka akan ayyukan alkhairi, wa tarkal munkarat, Allah ka taimake ni in samu tsayuwan daka wajen ƙauracewa munanan ayyuka, wa hubbal masakin, Allah ka taimake ni wajen so da ƙaunan talakawa. To neman taimakon Allah na ɗaya daga cikin matsalar da mutanenmu suke samu wajen tuba ko wajen gyara halayensu. Aramma sai mutum ya ce zai yi abun da ƙarfi-ƙarfi. Ka tsaya ka yi da ƙarfi daidai ne, amma ka nemi taimakon Allah. In baka samu taimakon Allah ba, abun ba zai yiwu ba. Ka bari, ka bari, eh, ka bari, ka bari, Allah na tuba, Allah na tuba, sai kuma ka ci gaba da roƙonsa ya taimake ka akan wannan abu da ka tuba, to sai ka samu dace. Amin. Haka aiki na alkhairi, Lokacin da ka ji za ka tsayu akan aikin alkhairi, lokacin da ka ji ka rungumi aikin alkhairi, to ka nemi taimakon Allah ya taimake ka wajen dogewa akan wannan aiki na alkhairi. Jama'a, muna fahimta? Yana daga cikin abin da yake tsarkake bawa da zuciyarsa shine yawan tuna mutuwa. Kar ka dinga bari a dinga samun gap tsakaninka da tunanin mutuwa a rayuwarka. Jama'a, mun fahimta? Yana datse buri, yana rage burace-burace, yana rage ɗaukan duniya a ka. Haka Annabi ya ce. Wata rana wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga cikin mutanen Madina. Abdullahi dan Umar ke ba da labari. Ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min al-ansar. Wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ya samu Annabi. Fa sallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya sallama ma Annabi. Fa qala, sai ce: "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayyul mu'minina afdal? A cikin mu'minai wa yafi falala, wa yafi daraja?" Qala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sai ce: "Ahsanuhum khuluqa." Annabi ya ce wadda yafi su kyakkyawan ɗabi'a da halaye. Kala, sai ya ce: "Ayyul mu'minina akyas? A cikin muminai wa ya fi dabara, wa ya fi hankali da hangen nesa?" Fakala sallallahu alaihi wa alihi wasallam: "Aktharuhum lil maut dhikran." Annabi ya ce wadda ya fi yawan tuna mutuwa. "Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan." Wadda ya fi sauran muminai tanadi da tattali wa mutuwa. Yawan tuna mutuwa, yawan tuntuntuni akan makoma, akan kwanciyan kabari, akan komawarka zuwa ga Allah na daga cikin abun da za ka riƙe ka samu taimakon Allah a wajen tsarkakan kanka. Yana daga cikin abun da ke taimaka ma bawa wajen samun tsarkakan kai shine yawaita sadakoki. Zakka wannan da kaga Ubangiji ya ce a bayar, ɗaya daga cikin sirrinta shine samun tsarkaka. Khuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم.
Wannan zakka da ake bayarwa ga duk wanda zai cire zakkan dukiyarsa ya bayar, wannan zakka tsarkaka ce gare shi. Yawaita sadakoki da alkhairi yakan zama tsarkaka mabawa. Idan kana da hali, ka cire dukiyarka ka yi aikin da za ka amfane shi gobe kiyama. Ka gina makanka tsarkaka a nan, ka samar makanka tsarkaka a gobe kiyama. Yana daga cikin hanyar da bawa zai bi domin samun tsarkaka shine lazimtan da'a ma Allah. Lazimtan da'a ma Allah. Duk abin da kaga shari'a, duk abin da kaga shari'a ta yi umarni da shi, ka yi abun iya ƙarfinka. Ka yi abun iya ƙarfinka. Babu wani abu a cikinsa idan ba alkhairi ba. Duk abin da shari'a ta yi maka umarni da shi, ka yi abun iya ƙarfinka. Amin. Jama'a, muna fahimta? Saboda ka zama ma'abucin kusanci zuwa ga Ubangijinka ta hanyar ibadodinka. Ka yi ƙoƙari ka kiyaye dukkan abin da za ka iya kiyayewa na ɗa'a, na filfili, sadakoki na farilla, na filfili, ayyukan ibadanka na farilla, na filfili, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Yana daga cikin abin da za ka nisanta mafi girma domin samun tsarkaka shine kafirci da shirka wa Allah. Duk abu, duk abu idan ya shafi kafirci, duk abu in ya shafi shirka da Allah, ka nisance shi. Yau neman duniya ya sa mutane da yawa sun shiga harkar tsafe-tsafe. Sun shiga harkar tsafe-tsafe. Sun shiga harkar tsafe-tsafe. Neman abin duniya. Waɗansu sun shiga harka na kafirci saboda me? Saboda neman abin duniya. Nesantan sabon Allah.
Idan mutum zai cakudu da saba ma Allah, in mutum zai yi cakuɗe ɗeniya da sabon Allah, kullum lalacewa zai yi, kullum komawa da baya zai yi. Shi dai Allah a cikin Alkur'ani ya ce, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Wanda ya tashi domin tsarkake kansa, wanda ya tashi domin gyara kansa, wanda ya tashi domin tsaftace kansa, fa inna ma yatazakka li nafsi. Allah ya ce yana wannan neman tsarkakan ne, yana wannan gyaran ne ma kansa da kansa. Idan mutum ya kyautatu, ya kyautata ma kansa. Idan mutum ya gurɓace, ya gurɓace ne ma kansa. Mun ji shi dai Ubangiji ya yi rantsuwa, duk wanda ya tsarkake kansa ya rabauta, duk wanda ya tsunduma cikin laifuffuka, ya bisne kansa, ya turbuɗe kansa da sabon Allah, ya halaka. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Wanda ya tashi domin neman tsarkaka wa kansa, wadda kuma yayi ta koma baya, yayi ta fadawa cikin laifuffuka bayan al'amari ya bayyana mishi, shi ma wa kansa yayi wa. Amma dai akwai lokacin da kowa zai ga sakamakon abin da yayi. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsarkake mana zukatanmu, Allah ya tabbatar da mu akan shirya duniya da lahira. Rayuwarmu Allah ya mata albarka, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, shugabanninmu Allah ya musu jagoranci ya taimake su. Wannan al'amura na rashin zaman lafiya da muke fama da shi, Allah ka ga halin da muke ciki, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka kawo mana ƙarshensa. Waɗannan fitintinu da rigingimu da muke fama da su, Allah idan sun fi ƙarfinmu kai ba za su fi ƙarfinka. Allah ka mana maganinsu, Allah ka mana maganinsu, Allah ka mana maganinsu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai kaman tambihi shine game da abin da ya shafi tambayoyi. Waɗansu suna ganin kamar ko ba a yin tambaya ne ko wani abu. Duk wanda yake da tambayarsa ya rubuta da a karanta idan an sani. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.